Da na san mutuwa zai da ban masa kaza ba, wallahi da na lallaba shi, da na yi kaza, to wannan da na sanin. Matarka ta san irin farin cikin da ka sa mata a cikin ranta. Wannan zai sa idan garin Allah ya waye aka ce babu kai, za ta yi ta maka addu'a, za ta shiga damuwa ba irin karamar damuwa ba. Kada a yi rabuwa ta tsiya-tsiya dutse hannun riga wai. Saboda haka ka tafi, wai ana murna da ka tafi. Wata baiwar Allah take bani labari saboda irin matsaloli da yake faruwa, mijinta ba mazauni ba ne. Amma a tare da haka abin takaici da mamaki, saboda shi mai gidan ba mai kula ba ne. Duk ranar da aka ce gashi zai zo, wai yaran gidan ne fa da kansu suke ta kai, yau ba zai dawo ba. Wai ba murna suke ba, wato irin kwa a kintsa. Wallahi da bakinta ta ce ko sallama bai iya ba. Duk sanda zai shiga cikin gida kawai ta ce sai dai ya faɗo gidan, ta yi masa nasiha, ta yi masa nasiha, amma ya ƙi karɓar nasiha. Me yasa mazaje za ku dinga irin waɗannan abubuwa? Ibadan nan ta aure, ai kamar yadda na faɗa, addini ce kuma lada ne a ciki. To ya abin da yake na shari'a kai kuma za ka dinga yi masa hawan ƙawara, ka dinga yi masa karan tsaye, ka ne masa na zaune ba gaira babu dalili. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka mu canja tunaninmu, mu kyautata alaƙar mu. Lallai Ubangiji ya yi tanadi na lada. Domin me? Na farko ma mu sani akwai ƙauna da soyayyar Allah da mutum zai samu idan ya zamanto mai kyautatawa ne. Musamman kyautatawa ta iyali ɗin nan da muke magana. Allah yana faɗin inna Allah yuhibbul muhsinin. Lalle Allah yana son mutanen da suke masu kyautatawa ne.